Sunana Adamu Dan Borno, memba daga jam'iyyar PDP.
Malam Adamu Dan Borno, ga lamarin ibtila'i na ambaliyar ruwa da ya afka ma wani ɓangare na birnin Maiduguri. A taƙaice, ya wannan lamari ya same ku?
Ba da abin da za mu faɗa sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna kuma jajanta wa wayanda suka rasa ransu da wayanda suka yi rauni da wayanda suka rasa dukiyoyinsu. Gaskiya kuma akwai sakaci sosai na gwamnati da muke da ita. Domin kamata a ce wannan ruwa a tare shi yau wajen wata nawa ya kamata a buɗe, har ruwan nan ya zo ya fi ƙarfin mutane, ya zo ba wai wani gare ba ne, har ma Maiduguri da Jere wannan ruwan ya shafa, ya halaka biranen da suke cikin wannan tarayyar gaskiya.
Amma Malam Adamu Dan Borno, ai an ga mataimakin shugaban kasa kafa ya kafa ya shigo birnin Maiduguri, ya jajanta ma al'umma, kuma ya ba da tabbacin cewa gwamnati za ta yi bakin ƙoƙari domin tallafawa waɗanda wannan ibtila'i ya afka mawa.
Yaudara ne, suna so su siyasantar da abin. Bari in faɗa ma, Haji Garba, halin da mutumin Borno yake ciki, saboda Allah ya wa mutanen Borno haƙuri, ba mutane ne masu korafi da yawa ba. Wato in ka duba har zuwa yanzu maganar da muke yi da kai, babu wani tallafi na musamman da gwamnatin tarayya ko gwamnatin jiha ta yi wa jama'an Maiduguri da Jere akan wannan matsaloli da ya faru da su.
Amma an jiyo gwamnan jihar Borno, Professor Babagana Umara Zulum, yana magana cewa kamar gwamnatin tarayya ta ba da gudunmuwar naira biliyan 3 a matsayin somin taɓi domin a tallafi waɗanda wannan ibtila'i ya faɗa mawa.
Yanzu naira biliyan da ya faru a cikin mutum, a cikin kashi 100 ba a samu kashi 10 ma wanda suke sun tallafa. Na ma kullum ɗan mutane lissafin dokin rano suke yi da dukiyan al'umma. Lokacin da samu mutumin Maiduguri, lokacin ake ƙoƙarin ya zalunce shi. Wa ina in ba Haji, na gaya ma abin na sha gaya, kuma shi wannan da kake magana nan Borno dama aikinsa ne ta faɗa da talakawa. Babu wani abu rayuwa da yake ƙoƙarin yi wa talakawa, sai dai ka ga inda ake wani kasuwa dama ana zaune dama wani ana dan wani ƙananan kasuwanci, yana koran mutane a nan, yana koran mutane a can. Haka shine aikin sa fa, ba wai kamar yadda na faɗa ma ne, min Maiduguri ne. Allah ya mar juriya, Allah ya mar jarumta kan abin da Allah ya dukkan abin da wani ya dora mar ma sai ya Allah ne ya jarrabe abin, sai ya shiru, sai ya ce Allah ya san shi. Abin da ya faru a Maiduguri yawanci, Haji Garba, zaka samu ana siyasantar da abin ne. Daga ƙarshe zaka ga abin ya zama siyasa, dan duk hatsarin da ya faru da kai ko kuma wani abu da ya faru da kai na asaran dukiya ko wani jinya, zaka san an siyasantar da abun ne. Babu maganan cewa ma maganan tallafi ko taimako. Magana da nake gaya ma, kan ruwan nan ya zo, wannan ibtila'in ya yawa haka ma an zo ana ƙoƙarin sama mutane matsugunai. Waɗannan mutanen suka zo, akwai wayansu 'yan bangar siyasa da ake kiransu boyes, suka sa su kai ta kowar mutane a cikin makarantu saboda kar mutane su sukunin rayuwa, wanda mutum ruwa ya kore shi ya rasa inda zai tafi, ya je yana ƙoƙarin ya zauna a filin makaranta ma wai ba za a iya barin shi ba saboda zalunci irin gwamnatin.
Amma ai abin da ake magana cewa ba a son a sake kafa wani sansanin 'yan gudun hijira kamar yadda aka yi a lokacin Boko Haram. Baka ganin cewa gwamnatin tana wani tsari ne mai kyau domin cewa mutane sun koma cikin gidajensu cikin lokaci ba tare da an ɗauki wani tsawon lokaci ba?
Haji Garba, idan kana duba irin su Pakistan, sauran makamantan gurare, akwai guraren da yanzu haka kam ya zauna kusan shekara 40 zuwa 50. So ba wai ka kori mutane su shiga wani ibtila'i ne ake magana ba. A'a, in za ka yi magana akan kam, ai ba kam ne laifi ba. Ai idan ibtila'i zuwa mutum lokacin dama ya kamata lokacin ne gwamnati domin ya samu Allah gwamnati. Amma lokacin da mutum yake ibtila'i, lokacin kake ƙara mar wani abu. Yanzu gashi duk muna zaune a bayan kasuwa, gashi nan duk jama'a ne, wasu suna dafa tuwo wayanda suke da hali, wai an ce wai a tafi Bakari ko kuma a yanzu bakasin nan kaje mace zai ma nawa ya ce saboda Allah. So saboda haka wannan tsari wallahi abun sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kai yanzu kana murna ko kuma kai kana goyon bayan mutane su kafa sansanin 'yan gudun hijira ne, ko me kake nufi?
Yanzu haka maganan da nake da kai, wallahi da biyu nake ka riƙa ganin kwalla ido da tausaya al'umma halin da suke ciki. Ina ganin yadda al'umma suke ciki, wallahi tallahi in ka daga kai kawai kwanukan gidaje ne zaka kalla, ba wai garun gidajen ba, sai dai shi din ma sai gidajen ke tsayi. To wannan a matsayina na imani, a matsayina na mai tausayin jama'a, ya za a yin so in ji daɗi akan wannan abin da yake faruwa? Yanzu maganar da nake tsawata a gwamnati ma ina gaya ne saboda gwamnatin fa ta sani duka ana ƙirga abubuwan da take yi na zalunci. Bai kamata a ce lokacin da ibtila'i ne yake samun mutane lokacin ne kuma suke ƙoƙarin siyasantar da abu ba. Su aje siyasa, su tsaya su ji tausayin mutane. Kar ka manta a Maiduguri ba dama ana zaune lafiya, su kori wancan a wajen sana'a, na sha gaya mu, su kuma burusa gidajen mutane ƙarƙashin wata ma'aikata mai sunanta Bojis ne ko me wannan, duk suna irin wannan zaluncin fa. Muna kuma gani mai ƙoƙari shine yake haɗa su da Allah ya ƙyale su.
DW Hausa, Hausa, Hausa.